Babu wani albarka da za a samu ga 'ya'ya idan ba su koyi karatun addini ba. Wannan karatun addini nan da ake koyarwa, babu abin da ke gaba da Alƙur'anin nan. Saboda haka wajibin iyaye ne duk yadda za a yi su sani cewa nauyi ne a gare su. Idan ba su koyar da 'ya'yansu wannan addini sun samu tarbiyya ba, to fa za a tambaye su a gobe ƙiyama. Manzon Allah na cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyya. Kowannen ku an sa mashi kiwo, kowa mai kiwo ne, uba mai kiwo ne ga iyalin gidansa, kuma za a tambaye shi abin da ya kiwata. Allah maɗaukakin sarki na cewa a cikin Ƙur'ani, ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Ya ku waɗanda kuka yi imani, ku kare ma kanku wuta, ku kare ma iyalinku wuta. Iyalin mutum shine matarsa da ‘ya'yansa, matansa da ‘ya'yansa iyalin mutum ne. Duk wanda bai ɗauki nauyin koyar da su a addini ba, ya sani zai ansa tambaya a gobe kiyama a gaban Allah. Saboda haka duk yadda za ka yi, aka yi ƙoƙari wannan karatu da muke watsi da shi, muke ɗaukan karatun boko, ko nawa ne za mu iya biya, ko nawa ne za mu iya biya. In an ce ga karatun addini a karatun boko, ko nawa ne aka ce za a yi biya. Amma in an zo wajen karatun addini sai a watsar da shi, sai a ce a malaman islamiyya ma har suna wani abin nan ne na kuɗi, ai su suna yi don Allah ne. A to idan suna yi don Allah, ba su da iyalin su da za su abin nan? Saboda haka wajibinmu ne mu sani, wajibinka ne ai kai ka koyar da su. Idan ba za ka iya koyar da su ba, dole ne ka tura su makaranta kuma ka biya haƙƙin da ya kamata a yi musu. Saboda haka muna jawo hankalin 'yan uwa musulmi, don Allah, don son Annabi, irin abin da ke faruwa a cikin garuruwa na rashin tarbiyya, wannan rashin tarbiyya da muke fama da shi, babu abin da ya jawo mana shi sai rabuwa da muka yi da addini, muka bar koyarwan addini, muka ɗauki rayuwar duniya muka sanya ma kanmu. Wannan shi ya jawo mana. Saboda haka kowa so yake waye rayuwa ta jin daɗi, ba zai yi rayuwan abin da ka'idar musulunci ya ɗora mashi ba. Wannan ba daidai ne ba a rayuwar musulunci.